مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin ranar Asabar 22 ga watan Ramadana, hijirar shugabanmu sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan uku miladiya 2025. A wannan masallaci mai albarka da yake ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, a kusa da gidan Rediyon Express a kan titin Lami da Kirista. A waɗannan kwanuka da muke ciki kamun shigar mu cikin tafsirin Alkur'ani, kwanuka ne masu girman gaske, masu daraja har a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka rawaito na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa idan gomar Ramadana ya zo, sallallahu alaihi wasallama yana zage dantsansa, ma'ana yana tashi ya raya wannan darare na goman ƙarshen Ramadana, yana kuma ƙara ninka ibadojinsa a cikin wannan ƙarshen goman na Ramadana. Saboda haka ne zamanto su waɗannan kwanukan guda 10 sun fi goman farko, sun fi goman tsakiya, kuma sun fi kowace irin goma da kake ji daraja. Ma dama ma har malamai suna ƙara nasu da goman farko na watan Zulhijja da Allah ya rantse da su. Malamai sukan ce in dai wajen darare ne, to babu kamar dararen goman ƙarshe na watan Ramadana. Idan kuma rana ake nufi, to babu kamar goman farko na watan Zulhijja. Sabila da shi waɗannan goman akwai Lailatul Qadr a ciki. Ma'ana Lailatul Qadri, akwai wani dare wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ibadarsa, ibadar ta zamanto sai ka yi wato ainihin watanni 1000 kana yi baka samu wato ainihin alkhairin na wannan ibadar ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala su kutun da guda a cikin Alkur'ani yake gaya mana Lailatul Qadr khairun min alf shahr. A cikin wannan daren akwai wato ainihin alkhairi na ibadar watanni guda 1000. Bayan watanni guda 1000 da za ka yi kana ibada a cikin wannan kwanaki guda watanni guda 1000, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce shi idan da aka kidaya wato su ne zai baka shekara 83. To wa yake da tabbacin zai kai shekara 83 a rayuwarsa? To saboda haka shine zaka tsaya ka zage dantse, ka yi bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala yadda ya kamata. Bautar Allah da ya kamata shine tun daga irin wato ainihin tilawar Alkur'ani. Tilawar Alkur'ani, in kana yin izu 10 da ka daure ka ƙara, ko in kana yin izu 1 ka daure ka yi biyu, in kana biyu aka daure ka ƙara. A dai wannan goman kaga kayi wani adadi wanda yake mai yawan gaske. Idan zikiri ne kake yi, kai zikiri ka ƙara ninkawa, ka ninka zuwa ninkin da ba ka yi a waɗansu kwanakin. Idan salati ga Sayyidina Rasulullahi ne, ka dage ka yi adadin da za ka ji daɗi ka yi wani adadi mai yawa na salatin manzon Allah. Haka idan tasbihi ne, haka dukkanin wani aikin alkhairi. In sadaka kake, ka ninka akan abin da kake bayarwa, saboda girma da daraja na wannan kwanaki. Sannan kuma uwa uban abin da ake so a yi shine addu'a. Babu kamar addu'a a cikin wannan wato kwanakin. Domin su addu'a a cikin wannan kwanakin, musamman a dare, idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kai gam da katar da wato daren Lailatul Qadr, akan ka ta yake saka. Duk abin da ka roƙa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tabbatar maka da shi. Abin da ake so a tsaya dai kawai a nema ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To in dai ka nema ga Allah ka samu, dan shine mai kyautar da bai rowa, shine mai kyautar da baya tsoron a nema a gurinsa. To saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala Ya sanya mu a cikin waɗannan kwanakin za mu bauta masa. Sannan an je wato wajen tahajjudi, in an je tahajjudi na aka tsaya aka yi tsewar, abin da ake so a dinga yawaita addu'o'i. Sannan kada ka ce ka yaudari kanka, wai a ce misali yau ana tunanin yau daren 23, sai ka ce a yau ni bari in fito in tsaya saboda watakila tun da yau daren mara ne ko zan samu daren Lailatul Qadari, gobe kuma tun da daren 24 ne bari in koma in kwanta. Yaudarar kanka kake, babu abin da zaka dace da shi. Abin kana so ka dace da alkhairin Allah shine ka tsaya tun daga farkon kwanaki 10 ka yi ta bautar Allah tukuru har izuwa kwanakin su ƙare gaba ɗaya. Sannan kamar yadda 'yan uwa suka nema a yi jan hankali cewar wajen abin da ya shafi wajen ibadar tahajjudi, kada ka yaudari kanka da cewar abin da za ka yi don wani ya gani, wani cewar zai za ka yi don wani ya ce kana zuwa kana yin wato tahajjudi. Ka yi don Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ne ya ce ai, kuma shi kake neman lada gurinsa. Kamar yadda manzo Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda di ya tsaya watan Ramadana yayi tsewar dare ko tsewa ta watan Ramadana, to manzon Allah ya ce Allah zai gafarta masa zunubansa na abin da ya gabatar. Allah ka gafarta mana. Sannan abu na gaba, kamar yadda ya kamata mutum ya dage da addu'o'i, idan mutum aure yake so ya dage da addu'a, in kuɗi kake so ka dage da addu'a, in ilimi kake so ka dage da addu'a, in lafiya kake so ka dage da addu'a. Wannan lokacin ta ne, lokacin da Allah ya buɗe ƙofofin wato karɓa ne. Kamar yadda ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Allah ka karɓi ibadunmu, ka karɓi addu'o'inmu. Abu na gaba shine kamar yadda idan kana da wasu manyan buƙatoci, idan aka gama tahajjudi, idan kana da cikakkiyar lafiya ko kana da ƙwarin da zaka iya zama har ai sallar asuba bayan kayi tahajjudi ne kai ta abubuwan da zaka yi har zuwa gab da ai asuba, sannan ka je kai sahur ɗinka, to fa ni'ima madalla, sai ka zauna ka yi ta waɗannan abubuwa. Ina ma da zaka zauna ka yi ta karanta, ka yi ta wuridin Fatiha tun daga farkonta alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka yi wuridin ta ba adadi, in ma ka yi da adadi ba ka yi laifi ba. Ka roƙi dukkanin buƙatar ka, wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya ma a cikin sirrin Fatiha, domin tana da dukkanin wannan sirri. Sannan idan ma aure kake nema, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka. In gida kake nema, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka. In ko me kake, in aiki kake nema, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka. In kasuwanci kake, Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗa ma, zai sama albarka a ciki. Idan kuma kai wannan, zaka iya yin wuridin kawai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka muke bauta ya Allah, kuma gare ka muke neman taimako. Wannan ma idan kai wannan wuridin zaka ce mun gaya ma. Kawai ka je kai ta wuridin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk buƙatar da ta sha gaban ka, wallahi tallahi Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya ma ita. Domin kana kwanzama shi da cewar shi kake bautawa, kuma kana cewa shi kake neman taimakonsa. Ai ka samu, ka gama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Sannan idan aure kake nema, kana da wata budurwa ce ka je kaga alamun ta fara yin kwanaka, to shi ma dai ka ja wannan wurin. Idan kuma kaga ka fara samunta, shikenan sai ka ja wurin wa alqaita alayka mahabbatan minni. Ka ja ko da ba yawa ne, ka ja 113. Ka ja wuridin ya wadudu kafa 1111. Ko ‘yar wace ce kake santa sai ta soka. Komai jarabarta, komai ƙinka da za ta yi, wallahi sai ta soka. Wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. Ka kama sunanta kamar yadda dama na ji ana cewa mata suna cewa lokacin kama suna ne, ita ma ka kama sunanta. Idan mace ce ita ma ta kama sunan namiji, wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, sai ta ce malam ikira in shi take so. Idan ma ba shi take so ba shi kenan. Sai ta ja sunan wanda take so. Sannan ta ja sirrin ya wadudu. Kai ma in kai ne kake da wata wacce kake ganin kana so, ka ja wannan sirrin, wallahi duk wacce kake so sai ta so ka. Ko waye babanta, ko ba ta son ka. Amma in ba aurenta za ka yi ba kuma ba zai ma yi maka a tasiri ba.
Sai dai inda gaske kake aurenta za ka yi. Sai dai inda gaske kike aurensa zaki, to shine in ka ja wannan sirrin Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗe ma. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni 113, in ma kaga dama kai 313, in kaga dama shi ma kai 1111, sannan ka zo kai sirrin yawa dudu kafa 1111. Wallahi kowace ce sai ta soka. Ai ba ita kake gaya ba, Allah ka gaya wa. In ka je ka gaya mata ta ce a'a, shi sa duk wanda suke kama suna ma ba sanya ake kama sunan ba. Idan kama suna ne a tahajjudi ne, lokacin da liman yayi ruku'u ya gama yayi sujada aka yi shafa'i da wuturi aka idar da sallah, sai ki mai da goshinki ƙasa ko ka mai da goshinka ƙasa, ka riƙe carbinka. Idan ka riƙe carbinka sai ka yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa bakwai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa bakwai. Kai salatin annabi kowane iri. Bayan kai salatin annabi sai ka dawo ka ja wannan sirrin wa alqaita alayka mahabbatan min dama kana da alamarka a carbinka 111. Shikenan sai ka zo kai yawo dudu, sai ka kana dagowa sai ka zo ka zauna. Shikenan ka yi addu'a, wancan Allah Tabaraka wa ta'ala nake buƙata ka mallaka mini da aure. Shikenan ka gama. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ce bari mu bar shi haka kada kuma abin yayi yawa. Abu ne mai ƙarfin gaske, in dai kayi insha Allah Tabaraka wa ta'ala Allah zai datar da kai. Dukkanin buƙatar ka, in gida kake so kana gidan haya ko kana buƙatar gidan kanka, shi wancan sirrin na iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'inu zaka dage ma. Kai ta jansa kullun 1111, daga nan kaga har watan azumi ya fita insha Allah zaka ga biyan buƙata. Idan kuma kasuwanci ne kake buƙata Allah ya sa ma albarka a ciki, ka ja sirrin alam na shara kafa 111 ko kuma 1011, 1111 alam na shara ba har izuwa ƙarshen ta insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na aran ma ina muka tsaya? Walil mutallaqati mun ja ta koko ita kanta za mu tashi? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Na. Walil mutallaqati ko? Na. Walil mutallaqati ta farko ko ta biyu? Ta ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana walil mutallaqati yana ga wannan wacce aka saka. Ina jin ai mun ja wannan ko walil mutallaqati mun ja ta. Mun yi hafizu ala salawati akan ta muka tsaya. Mun yi hafizu ala salawati ba jiya za mu ja ayar gaba.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا عملتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in kiftum, idan kuna jin tsoro na wato magauta, fa rijalan ku hau abun ku yi sallah, ma'ana akan kafafunku kuna tafiya, aw rukubanan ko kuma ku hau abun hawa. Fa idza amintum, idan kuka samu aminci min alkawfi daga tsoron, fa zkurullaha, ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, ay salau ay sallu, ku yi sallah tare da nutsuwa da ambatan Allah, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da ku lokacin da ba ku sani ba tun gabanin ku sani. Eh, na'am. Wallazina
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إكراج. متاعا إلى الحول غير إكراج. فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wallazina yutawaffawna, waɗannan waɗanda suka mutu minkum daga cikin ku, wa yadharuna azwajan, suka bar matekunsu. Allah ya ce faliyusu wasiyatan, ku yi musu wasiya, A yi musu wasiya li azwajihim ga mazajensu, mata'an cewar wato jiyarwa jin daɗi na ciyarwa da sauran abubuwa da suka kama da haka, ilal hauli zuwa wani lokaci da zai ɗebe musu wato damuwar da suke ciki, ghaira ikraj, ba tare da an fitar da su daga cikin gidan da suke zaune ba. Fa in karajna, idan aka suka fita da kansu, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma fa'alna fi anfusihim, da cikin abin da suka aikata da kansu, min ma'rufin, na daga kyautatawa. Wallahu azizun, Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne fi mulkihi, a cikin mulkinsa, hakimun, mai hikima ne a cikin abubuwan da dukkanin wato abubuwa suke aikatawa. Wannan malamai suka ce aya ce wacce an soke ta da ayoyin rabon gado, tunda idan ya zamanto mace a farkon musulunci, kafin a ce ana raba gado, kafin ayoyin rabon gado su sauka, lokacin idan mace mijinta ya mutu, babban ɗansa shi zai gaje gida, babban ɗansa shi zai gaje ta, babban ɗansa da dangin miji su za su gaje komai. To sai musulunci ya zo ya ɓata wannan, ya hana cewar idan mace ta mutu a musulunci, to ba za a fitar da ita daga gidanta ba. Ba za a fitar da ita ba, za ta yi iddata a ciki, ta yi ta kaba har ta gama. Idan ta gama, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗannan kwanakin da za ta yi, idan ta fita da kanta, walillahi alhamd, shikenan. Idan ba ta fita ba, ba wanda ya sai fitar da ita, saboda tana da gado. Amma da ayoyin musulunci ma suka zo, sai aka ce to idan ma ai miji ya mutu, idan aka ga dama aka jinkirta kwana 40 aka raba gado ko shekara ɗaya, amma dai ba a son jinkirin raba gado, saboda jinkirin raba gado yana kawo fitina, kuma jinkirin raba gado yana kawo wanda baka yi tunani ba ma ya shigo cikin gada. Idan mutum ya mutu, aka mutu, kana da yar uwa ta gaji mahaifinta kamar yadda ka gada, sai aka yi jinkirin raba gada, sai ta zo ta mutu, yanzu mijinta ya shigo cikin ya zo a raba gado da shi. Kaga jinkirin raba gado ya sa wani ya shigo. Idan shi ma da ya gada ya mutu, yana da ƴan uwa, ba shi da 'ya'ya, to ƴan uwansa za su zo su yi gada. Haka gado yake mai jaye-jaye, sai ya jawo maka wanda baka yi tunani ba. To kuma dole a raba a bashi haƙƙinsa, Allah ne ya bashi. To shine ka'idarsa, ba a san jinkiri, da an yi mutuwa a raba gado. Wannan shine ka'idoji na musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walil mutallaqati, yana ga wacce aka saka mata'an, wato jiyarwa daɗi, ma'ana wacce ta zamanto sakin da aka yi mata saki ɗaya ko biyu, za ta zauna a gidanka, ka kyautata mata, ka ci da ita, ka sha da ita, ya sannan ka ga dama daga nan sai ka dawo da ita. In ka ga dama kuma daga nan ta gama idda, shikenan sai ta koma gidansu. Daga baya dai in ka ga dama, in kana buƙatar ta, za ka iya zuwa a sake sabon ɗaura aure. Idan duk mutumin da ya saki matarsa saki ɗaya ta gama idda, to sai an sake sabon ɗaurin aure. A gurin wasu malaman ma, kamar mazhabin Imamu Aliyu da Saidi Umar dan Alkaddabi, suka ce ko an sake sabon ɗaurin aure, sakin nan da ya rage masa tun da ya yi ɗaya da, to biyu ne ya rage mai. Amma dai a jamhurin malamai, Ibn Abbasin da sauransu, Abu Hurairata da malaman mazhabobi gaba ɗaya sun tafi akan idan ka saki matarka saki ɗaya, sai ta je ta gama idda, to yanzu idan kana so ka sake sabon ɗaura aure, to sabon ɗaurin aure ne, haka sababbin shika ne a kanka. Saki uku kamar yadda aka sake sabon ɗaurin aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan shine ƙa'idojin da malamai suka yi bayani. Walil mutallaqati, yana ga wacce aka saka mata'an, na wani ɗan jiyarwa daɗi na wani ɗan lokaci, bil ma'rufi, da kyautatawa, a zaunar da ita, haƙƙan wannan haƙƙi ne, rabo ne gwargwadon alal muttaqina, ga wato ainihin masu takawa, masu tsoron Allah. Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyanawa, lakum, a gare ku, ayatihi, ayoyinsa, la'allakum ta'qiluna, ko ku hankalta, ku shiga taitayin ku, ku yi tintintini. Na'am.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To, Allah zai ba mu labarin wasu al'ummatai. Haka dama sha'anin Alkur'ani yake, kullum muna faɗa. Daga nan sai a shiga nan, ana kasuwa sai a koma cikin gida, ana cikin gida sai ka ji Ƙur'ani ya koma filin yaƙi. Yanzu daga cikin gida sai Alkur'ani zai ba mu labarin tarihin wasu mutane. Sai Allah ya ce, alam tara, shin baka gani ba? Ya ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ilal ladina karaju, zuwa ga waɗannan waɗanda suka fito, min diyarihim, daga gidajensu, wahum ulufun, sun kai dubunnai. A ruwaya aka ce sun kai su 45,000 a cikin wato ainihin rundunar. A wata ruwayar kuma aka ce a'a, su 70,445 ne a wata ruwayar. To dai mutane ne dubunnai suka fito hazar almauti daga garin saboda tsoron mutuwa. Kawai sai suka fice daga garinsu. Shi kuma ka'idar Allah Tabaraka wa ta'ala, idan kuka ga halaka ko mutuwa ba za ku fita ba sai kun jira Allah ya aiko da annabi ya ce a fita daga garin, to sai a fita. Amma in dai ba Allah ne ya aiko ba, to za ku yi gudun gara ne ku je ku da zago. To sai Allah yake gaya mana su ɗin nan ba a ce su fita ba. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, waɗanda suka fita daga gidajensu, wa hum ulufun, su dubunnai ne, hazar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Fa qala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce to gaba ɗaya ku mutu. Tunda yanzu kun gudo saboda kar annoba ta shafe ku, an ce wata annoba ce a garin ta taso, annoba ce irin wacce kai ka ce irin wacce aka taɓa yi ta lokacin corona, da mutum ya shaƙa sai ya mutu. Duk da mu a Najeriya ƙarya ce babu ita, har aka yi aka gama sai dai tatsuniyarta. To su a wannan lokaci sai irin wannan annoba ta taso, shikenan da ta zo da ta kama mutum sai mutuwa. To shikenan hankalinsu ya tashi, sai suka yi gudun hijira. Alhali ba su jira Allah ya ce ku gudu ba. Yasa mu ma a shari'ar mu ta musulunci manzo Allah ya ce idan ana annoba a gari kar ka je. Idan ana annoba a garin ku kar ka bar garin, saboda yanzu idan ka bar garin ka ɗibi cutar zaka iya zuwa ka kai wa wani garin. Idan kuma kana wa wani garin kar ka fito, saboda zaka iya tawowa da ita ka kata garin. Kaga bala'i ya faru. To sai addini ya ce a'a, abin da ba a so ka zauna a inda kake sai ka jira wa'adi yayi na izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce mutu, ku mutu gaba ɗayan ku. Sai fa matu, sai suka mutu. Summa ayahum, sai Allah ya rayar da su. Kaga ana so a nuna musu izza da iko da girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala summa ahayahum, ya rayar da su ba da samaniyata ayyamin, bayan kwana 8 au akasara ba ko kuma ya fi kwana 8 din, bi du'a'i nabiyihim, saboda addu'ar annabinsu Hizqilu. Annabi Hizqilu annabi ne daga cikin annabawan Allah, kuma yana ɗaya daga cikin zuriyar annabi Ayyuba. Ya fito ta tsatsan annabi wato Ibrahimu, shi ma ɗaya ne daga cikin zuriyar annabawa. To shi annabi Hizqilu sai ya zamanto da ya zo ya yi addu'a, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashe su gaba ɗaya. Sun ma'ayahu, sai Allah ya tashe su. Da Allah ya tashe su, inna Allah lazu fadlin ala nasi, Allah Tabaraka wa ta'ala ma'abocin falala ne ga mutane. Fa'ashu zahara alaihim asar al-maut la yalbisuna sawaban illa adakal kafani wastamirat fi asbadihim. Sai suka tashi suka ci gaba da rayuwa, kai baka ce sun mutu ba. To a wannan lokaci sai Allah ya nuna musu falalarsa, walakin na akasaran nasi, saboda wannan abin da Allah ya musu, Allah yake gaya mana sai dai mafi yawa daga cikin mutane su kafiran la yashkuruna, ba sa godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa godiya. Shi yasa manzo Allah yake gaya mana man la yashkurun nasa la yashkurun Allah, wanda baya godewa mutane ba zai godewa Allah ba. Babu laifin mutum ya ma wani abu na kyautatawa ka ce na gode, Allah ya saka da alheri, jazakumullahu bi khair, babu laifi a cikin haka.
Idan mutum ya yi ma wani abu na girmamawa ko na kyautatawa, kai masa godiya. Manzo Allah ma wani gurin yake gaya mana, man la yashkuru qalilan la yashkuru kaseeran. Wanda baya godewa kaɗan ba zai godewa da yawa ba. To kowaye ma kyautatawa ka gode masa, dan adam yana so a yaba masa. Eh, kuma babu laifi a cikin haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To sai Allah yake gaya mana su waɗannan sai ba su gode ba saboda abin da aka yi musu. Na.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
To saboda wannan tashin su da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, sai ya ce musu tunda an tashe su, godiyar da za su yi da abin da za su yi wa Allah dan su bayyana ni'imar da aka yi musu, wa qatilu, su fita su je fi sabilillahi su yaki saboda Allah. Wa alamu, su sani anna Allah samiyun alim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai ji ne ga dukkanin abubuwan da suke faɗa, al'alimu masani ne ga dukkanin halolin bayinsa, kuma zai saka makanta musu abin da suke aikatawa. Na.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له أضعافا كثيرة.
Na.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa man zallazi yuridu Allah qardan hasana. Wannan lokacin da za a fita yaƙin Tabuka ne, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayye kuwa aka yi kuwa, wa zai ba da taimako da za a je yaƙin Allah? To sai Allah ya ce manzon ladhi, aka saukar da wannan aya, manzon ladhi yuqridullaha qardan hasana, wane ne wanda zai ba ma Allah rance, rance wanda yake mai kyau, hasana, eh, wanda rance ne mai kyau. Sai kafirai suka fara raɗi raɗi da gulan maki cewa ya Allah ma talaka ne, inna Allah faqiru, Allah ma talaka ne, ba shi da komai, yana buƙata a gurin wayewa zai ba shi rance. To su kuma sahabban manzo Allah ba haka suke ba. Sai Abu Dahda, wani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kalli gonar dabinansa, daga nan zaka iya cewa ta kai filin sukuwa ko ba ta fashe. Kaga ku gonar da ta kai filin sukuwa daga nan ba karama bace, ta dabino ce kawai ake noma. Abu Dahda ya ce ya ba musulunci, ya ba Allah. Manzo Allah ya ji daɗi, ya yi murna, sahabbai suka yi murna, kowa ya zo ya ce na ba da kaza, na ba da kaza, na ba da kaza. Yana koma gida sai yake gaya matarsa Ummu Dahda, yake gaya mata ai na ba da gona ta saboda Allah. Sai kukan daɗi ya kama ta cewar mijinta yayi alkhairi, yayi abin da yake da kyautata ma addinin Allah, amma ban da matan yanzu. To yana da kyau a ce duk abin da za a yi mata su dinga tashji'in mazajensu zuwa ga aikata alkhairi. To wannan shine manzal ladhi yuqridu qarda, wane ne wanda zai ba Allah rance? Fa yudaifuhu adafan kasiran a wata aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ninka ma abin da ka bayar. Shi yasa idan mai bara yana bara, wa zai ba da kaɗan a bashi mai yawa a gobe kiyama, wa zai ba da kaɗan Allah ya bashi da yawa. To abin da ake nufi idan ka ba da ɗaya, shi yasa akwai ƙa'ida ta hadisin manzo Allah, ka gwada yi zaka ga tabbacin haka. Duk lokacin da kake da naira 5 ka ba da ita kyauta sadaka, wallahi sai Allah ya baka naira 20, ya ninka ma ita biyu ko uku. Wannan ƙa'ida Allah ce. In dai ka ba da ɗaya, Allah zai ninka ma biyar. In ka ba da biyar, Allah zai ninka ma ita ninkin ba. To shine a duniya ma, shi yasa su kafirai a duniya Allah yake biyan su. Yanzu kwanan nan jiya, shekaran jiya wani yake gaya mani, yake cewa akwai wani ruwa fiya wata. Wallahi shi ya ce mai gidan ruwan ne da kansa yake gaya masa. Ya ce ba wani ne ya sai gaba ɗaya, ya ce a wannan watan na azumi wani kirista ne ya sai, ya ce gaba ɗaya ake raba musulmi in sun yi azumi. Kirista ya ce a raba. To wannan kirista ɗin ba zai gushe ba a nan duniya cikin alkhairi, saboda abun da ya na alkhairi. Allah zai ta biyansa a duniya. Idan kafiri ya yi aikin alkhairi a duniya, zai ga sakamakonsa a duniya. To in kafiri ya yi aikin alkhairi a duniya ya ga sakamakonsa a duniya, ina ga kai musulmi dan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa ya zama ya kyautu, ya kamata a ce a dinga yin ayyukan alkhairi. Musamman a wannan kwanaki na 10 ƙarshen Ramadana, wanda in suka fice ba tabbacin shekara mai zuwa kana raye za su zagayo, ba ka da tabbaci.
Wataƙila a zo shekara mai zuwa ka rasu, wataƙila a zo shekara mai zuwa baka da lafiya. To gwara kai aikin alkhairin da lafiyar taka. Eh, duk abin da kake tunanin ka tara a nan duniya za ka bar shi. ‘Ya'yanka ba za su yi ban ka mutu, ba za su biya ma bashi ba. Eh, ba za su yi ba. To shi sa Allah yake yi kuwa, kuma ayar ba wai ta tsaya iya sahabbai ba, har gobe ayar tana aiki. Cewar manzal lazi yuqridullaha qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Ya zaka ba Allah rance? Tattara za a tura ƙungiya ta kai wa Allah sama? Ko a message za a sa a tura Allah? Ba haka ba ne. Abinda za ka yi shine ka samu ɗan uwanka mabukaci ka taimaka masa, shine ka bai ma Allah rance. Ɗan uwan nan naka ko na jini ne, kaninka ne ko yayanka, in dai mabukaci ne, Allah ya ce ka taimaka masa. Sannan ka fito ka ga almajiri ne, ba shi sadaka, taimaka masa. In dai mabukaci ka ba ma, to ka shiga ƙarƙashin wannan aya. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Ka shiga ƙarƙashin wannan aya. Mazajen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wani kasuwanci, wani sabgar duniya baya hana su ambatan Allah, baya hana su tsaye da sallah, baya hana su ba da kyaututtuka da sadakoki saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu a cikin su. To saboda haka Allah yake gaya mana cewar waɗannan wane ne wanda zai ba mu Allah rance, fa yudaifu, sai Allah ya ninka wannan rancen nasa da ya bayar, adafan kasira, ninkin baninki, min asharin ila akasar min sab'ati mi'a, har izuwa daga 10 zai tafi 70, daga 70 zuwa 100, daga 100 700, daga 700 dubu, har izuwa ninkin da ba wanda ya sani sai Allah, har izuwa taimakon addinin Allah. Shi sa a nan muke kira ga masu kuɗi mawadata wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mawa, su dinga aikin Allah. Ba iya sadaka da ciyarwa ne aikin Allah ba, aikin Allah suna da yawa. Idan da mutum zai sami irin malamai, irin matasa wanda za a ce wannan matashi ne da yake karatun addini yake karantarwa, irin waɗannan littattafan da muke karantawa tsada ne da su. Shi kansa ka siya ka bema mutane su karanta, su koya, su je su karantar da addinin Allah, shi ma wannan taimakon addini. Shi sa idan muka koma ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ta zakka da yake magana cewar idan an tashi ba da zakka za a ba da ita lil fuqara'i wal masakin wa ibn sabil har zuwa ƙarshen ayar. Malamai suka yi magana idan yanzu babu cewar a fita yaki, idan ba yaki za a fita ba, to yanzu meye yaƙin wannan zamanin? Shine karantar da al'umma. To ta ya za a karantar da ita? Yanzu littafi kamar tafsiri wannan in ka je kasuwar Kurmi, duk da shi Jalalaini yana da sauƙin da har yau bai fice 2000 zuwa 3000 ba, amma littafi za ka je 1000 ce ma 5000, 10,000, 100,000 littafi ba. To kaga yanzu ya ilahi alami in ba mawadata suke irin wannan alkhairi siya su ba matasa su karatu su karantar ba, ai akwai matsala. To shi ma wannan kaɗai aikin Allah ne. To in ba wannan ba, aikin alkhairi yana da yawa. Sai ka je ka samu mutum, ewa ne, ni na ganka kullun kaza, me damuwarka ne? Damuwa ta kaza kaza. Sai ka ɗauka ka yayi masa wannan damuwar. Shi sa manzon Allah ya ce man nafasa an mu'mina kurbatan min kurbid duniya nafasa Allahu biha kurbatan min kurbal yawmal qiyamati. Wanda duk ya yaye wani mumini, wani musulmi damuwar duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye masa damuwar lahira. Allah ka yaye mana damuwoyi. Amma yanzu masu kuɗi yanzu kamar ba su san wannan karatu ba, kuma sun sani ba wai ba su sani ba. To amma ya kamata su fito da dukiyoyinsu su yi aikin Allah. Gashi Allah yana hela, wannan hela ce ba kamar a ce yanzu a samu san kira a masarauta ko a fada a ce ka fita nan lami da kiristan daga farkonsa zuwa ƙarshensa ka yi hela. Haka Allah ya sa aka yi wannan hela ayar. Cewar manzal kana kallon ta tafi kama da cewar kwanza mata aka yi. Manzal ladhi yuqridullaha qardan hasanan wa yudaifuhu adafan kasiran, ko wa yudaifu lahu adafan kasiran. Cewar wane ne wanda zai ba mu Allah rance, rance wanda yake mai yawa, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi ya ninka masa ninkin baninki. Shi yasa sayyidina Abubakar in ya tashi fitowa yake fitowa da komai na gidansa. Su ne wanda suka san wani irin rance Allah yake buƙata. Sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali masu ba da ransu gaba ɗaya.
To kai me kake da ba za ka ba Allah rance ba? Amma za a ga yanzu masu kuɗi wai sai an ce a taimaka, a taimaka. Yau ka rasa wani irin kuɗi ne wannan. Kana da kuɗi kai ta bushasha a cikin addinin Allah, shine ka cika mai kuɗi. Amma ka noke kuɗinka kawai sai kai sai 'ya'yanka. To ka fito da kuɗi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai manzal ladhi muridillah. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka malam ya ja mana wannan aya, malaman tafsiri asbabun nuzul suka ce ta sauka lokacin da aka yi yaƙin Tabuka kamar yadda muka faɗa. Yaƙin Tabuka kowa nan ya sani, lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka ga tsananin zafin rana, ga zafin sahara, haka manzon Allah kamar ba za a fita yaƙin ba. Dan lokacin labari ne ya ishe wa manzon Allah cewar wai ga mushrikai nan sun fito daga Rumi, Rum can za su zo su yaƙi manzon Allah a gida a Madina. Sai manzon Allah ya ce haka ba za ta faru ba. Sai aka zauna aka yi shawara, to ya kuke gani, mu zauna a gida su zo su ci mu da yaƙi, ko kuma mu shirin yaƙi mu tafi can mu je mu tar da su? Sai aka ce a'a, ai idan aka zauna a gida aka zo aka yaƙi ya cin mana, yaƙi zai kare mana, gara mu fita can mu je mu tarar. Wannan ya ka shawara, wannan ya tasa, kowa ne. Ƙarshe dai manzo Allah ya tsaya a matsaya ɗaya, shine aka ce za a fita a je a tar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Sallallahu alaihi wasallama ya shiga ya je ya daura kansa kalin yaki, jarumi sadauki sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo takobin sa ya soke, ya kawo shiri yayi. Sai daga cikin wasu sahabbai wai suke cewa ya Rasulullahi, ai kawai a bari, ba sai an je ba ma su zo gida su same mu ba. Manzo Allah ya ce ina, baya halatta ga annabi ya daura silke ya kwance shi bai fita filin daga ba, sai ya je an gwamza sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka zo waɗannan munafukai ne, su ne daga ciki akwai wanda ba su fita ba, suka zauna a gida suka ce ba za su fita ba. Akwai wanda kuma lafiyarsu kalau, ba munafunci ba komai, suka ce ba za su fita ba. Allah ya ce wa ala salasatul ladina kullifu, su ne mutum uku, ka Abu dan Maliku, wanda sai da aka ce a daina musu magana, a daina siya, a daina siyar musu, matansu ma su daina kula su a wannan yaƙin Tabuka. Aka zo aka tafi yaƙin Tabukan nan, aka je ba a yaƙin ba kuma, saboda ashe munafincin munafukai ne suka je suka haɗo zancen cewa za a zo a yaƙin, kuma ba a yaƙin ba, ashe ba haka ba ne. Manzo Allah aka je Tabukan nan, ana tafiya ana tafiya, Anas dan Maliku ya ce mun je wani guri, mun je mun zauna, ruwa ya ƙare, gashi ana jin kishin ruwa, ga lokacin sallah yayi. Yace kawai sai muka nemi ruwa muka rasa. Ana neman ruwa aka rasa, sai aka samu wani dan agogo wanda bai fi mutum ɗaya ya shanye ba, shi ma in ya shanye ba zai ishe shi ba. Anas dan Malik ya ce sai aka ya gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce to a kawo gorar sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo ta, sai manzon Allah ya sa hannunsa a ciki ya wanke hannunsa sallallahu alaihi wasallama, sai ga ruwa ta tsakanin ɗan yatsunsa. Rindina mutum 700,000 sai da kowa ya sha, ya yi alwala, ya yi guzuri da shi. Shi ne walma'u min bayni asabi'i sallallahu alaihi wasallam. Ruwa ya dinga bulbulo ta tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa mai dalailin khairati da ya kasa nace yake cewa ruwa a girgije da rijiya da koramai sun yi rowa ga barin ruwan da yake bubbuga ta tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mu'jizan manzon mu ce. Idan an ce Annabi Musa yana sa hannu a hamata haske na fita, manzon mu ruwa ne yake fita. Da haske da ruwa wanne yafi? Ai ruwa ya fi. Ana maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine Tabuka da aka ci. Na ai su shi wannan shine shugaban munafukan gaba ɗaya na Madina, ra'asul munafiki da ba sarkin munafukai. Eh, duk wani munafiki yanzu da zai munafunci to bayan sa zai. In dai munafiki ne zai munafunci to zai biyo bayan Ibn Salul ne. Shine shugaban munafukan Madina wanda ya munafunci manzon Allah da sunan kuma ya musulunta. Eh, dama shi sa manzon Allah ya ba mu alamun munafunci, cewa idan kana yin alkawari ka saba to alama ce ta kai munafiki ne. Idan kai aka amince maka kai ha'inci, kai munafiki ne. Idan kai magana kai ƙarya, kai munafiki ne. Idan kana yaudara, kai munafiki ne. Ko ɗan mata kake yaudara, Ko kike yaudarar samari, kai munafiki. Manzo Allah ya faɗi wannan. Allah ka tsare mu. Munafunci kuma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Zaidu dan Sabita, in ban manta ba, yake ce masa akwai wane da wane da wane da wane munafukai ne. Shi za mu a itiqadin mu ba kowane sahabi ne zai shiga aljanna ba. Ba kowane, saboda akwai munafukai wanda a cikin suratul munafiquna Allah duk ya tsitsine musu. Kuma sun yi imani cewa ba shi ga Allah yake gaya mana ba cewar suna cewa innaka la rasulillahi ba, walakin Allah yake cewa sai dai na sani innahum lakadibuna, maƙaryata ne su ba. Kuma a cikin itiqadin mu idan ka ɗauko wancan tsinan nan wanda ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai adalci ba lokacin rabon yaƙin Hunainu, wai ya ce wa manzon Allah ya kalli tsabar idan manzon Allah saboda ba shi da mutunci tsinanne, ya ce wa manzon Allah bai adalci ba. Sai ya je Umar dan Al-Khattab ya zara takobi zai raba kansa da jikinsa, sai manzon Allah ya ce rabu da shi, munafiki ne daga cikin munafikai, in ka kashe shi za a ce mun koma kashe musulmi. Ka rabu da shi ya je ta munafuncinsa, za a samu ta tsatsansa ta zuriyarsa, za a samu su ne wanda in ka ga addinin ka kana yi ka ga nasu sai ka raina naka, in ka ga ƙur'anin ka kana karatun ƙur'anin ka suna nasu sai ka raina naka, in suna sallar su kana taka sai ka raina taka, duk wata ibada da za ka yi tasu sai ka raina naka. Manzo Allah ya ce imaninsu yana a makogara ne, baya kaiwa zuci, kuma suna rabuwa da imaninsu kamar yadda kibiya take fita daga cikin kwari in an harba ta. Manzo Allah ya faɗi wannan, ya siffanta su, ya ce kuma sufaha'ul ahlamu ne, masu wawayen tunani ne. Idan aka yi gabas ga ma'ana ga komai a fili sai su yamma su ce su ba haka ba. To tun daga wannan lokacin aka samu duk munafukai ne. Allah kai mana tsari da munafunci. To wannan aya ta sauka a lokacin da aka yi Tabuka, kuma manzo Allah musulunci da wanda ya sami izza, an samu tagomashi na musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا
An fassara lahu adafan kasira wallahu yaqbidu wa yabsutu, wa fassara ba wallahu yaqbidu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai karɓe arziki. Idan ya ga dama sai ya jarrabe ka, kana takama kana da kuɗi, daga baya sai ya zo ya ƙwace kuɗin. Mutum nawa ne ka sani wanda daga yin suka zo da kuɗi da izza suka koma roƙo? Akwai wani wanda na sani yana nan har gobe yana rayuwa, wa billahi alladhi la ilaha huwa, ya riƙe wani babban matsayi a ƙasar nan, amma wallahi tallahi yanzu ya koma abincin da zai ci ma gagara sai wallahi tallahi. To wannan darasi ne daga cikin darasa. Shi yasa ka koma ka kalli masu mulki, idan suka gama mulki da za su zo su gaya ma halin da suke shiga da kai mamaki. Shi sa ala da i wannan waƙar ta cewar baba ina za ka ne mulkin an yi an gama, yanzu gida za ni in zauna da yan uwa, ka je ka koma ka gani. Duk lokacin da wani ɗan siyasa ya gama siyasa ya gama, wallahi za ka ga har to kuɗin dama ga su ga kamar su ne. Sai ka ga an zo an rasa babu gaba ɗaya, an koma neman taimako. To wannan shine kaɗan daga cikin jarrabawar Ubangiji. Idan Allah ya so ka kai ɗan wata a kuɗi, sai Allah ya ƙasƙanta kai, wulaƙanta ka, ya dawo da kai almajirin da almajiri mafi ƙasƙanci da wulaƙanci. Ba ina nufin almajiri kamar mu ba, ba irin wannan ba, ma'ana mafi munin wulaƙanci da ƙasƙanci. To shine Allah ya ce wallahu yaqbidu, Allah shine mai kamewa, wa yabsutu kuma shine mai yalwatawa, in ya ga dama ya ba wanda yake so. Da kana takama ko babanka ne mai kuɗin, shirman banza baba kai ne mai kuɗin ba. Kana takama ko kai ne mai kuɗin, to ai ba a kanka aka fara kuɗi ba. An yi ƙaruna, waye kai ƙaruna kuɗi? Yau ina ƙaruna, ina dukiyar tasa, wa yake maganar ta? Ka kai fir'auna mulki, yau ina fir'auna, wa yake ta shi, wa yake zancensa? Kawai ma kaɗai Allah ya ajiye shi ne don litakuni, don ya zama aya ga 'yan baya. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yabsutu, Idan kuma mulki kake takama da shi da wasu abubuwa, a nan kusa ma duk an yi. In ilimi kake buƙata, ina dan ba'ura? Ka yin wali ne ma kai tsabar bautar Allahnka da waye da wayanka, duk ina bayan Allah da suka gabata, duk an yi su sun wuce. To duk wannan duniyar ba komai bace, lahawun cewa la'ibu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wa ya wasu Allah yake cewa idan ya ga dama sai kuma ya buɗa ma taskar arziki, sai ya bar ta sakaka, ko ta ina ka ji kayar wata da kuɗi a duniyar nan, kwanciya hankali. In kuma ya ga dama sai a baka duniyar gaba ɗaya, sai ka rasa lafiya. Ice ko shi kenan, sai da lafiya dai za a ci kuɗin, sai ya jarrabe ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ya ce wa ilaihi turja'una, zuwa gare shi muke koma gaba ɗaya, gare shi za a yi tashin alkiyama. Allah ya samu dace. Na'am.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Na'am. Na'am.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Na'am.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرج من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara bamu waccan alamtara din ta farko cewar alamtara baka gani ba, to shine za a ƙara bamu labarin, za a ƙarasa bamu labarin su akan abin da ya gudana, tunda an dan samu tsallake sai Allah ya shigo da wasu zantuttuka. To sai aka dawo kan maganar da ake kai, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan, yake cewa alamtara, shin baka gani ba, ilal ladina karaju min diyarihim, ga waɗannan waɗanda suka fita daga gidajensu. To waɗannan sai Allah zai ba mu labari cewar alamtara, shin baka gani ba, ilal mala'i, zuwa ga waɗannan jama'a, min bani Isra'ila, daga banu Isra'ila, min ba'di mauti, bayan mutuwar annabi, min ba'di mauti Musa, bayan Annabi Musa yayi intikali zuwa ga Allah da abubuwan da ya gudana, idh qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka faɗa ga annabin zamaninsu na wannan lokacin, shine annabi Shamawilu. Annabi Shamawilu suke cewa da shi if aslana, ka tasa, ka nada daga cikin mu malikan, wato shugaba, sarki, ka nada mana sarki, nuqatil, wanda za mu yaki ma'ahu, tare da shi, fi sabilillahi, saboda Allah. Qala nabiyuhum, sai annabin nasu yake cewa da su, hal asitum, shin kuna jiran buɗi? Idan aka yi muku buɗi kuna ganin cewar za ku yi yaƙin? In ku ci ba alaikumul qitalu, in aka ce ku yaƙin ku za ku je ku yaƙin? Allah nuqatilu, ba fa za ku yi yaƙin ban an ce ku yi yaƙin ma. Qalu, sai suka ce wa malana, me ke gare mu, Allah nuqatila fi sabilillahi, mu ce ba za mu yaƙi saboda Allah ba, ga mu baraza, ga mu da yawa, mu ce ba za mu yaƙi saboda Allah ba. Wa qad ukhrijna min diyarina, alhali an fitar da mu daga gidajenmu, an kore mu. Wa min diyarina, daga gidajenmu, abna'ina, da ƴaƴanmu, bi sababihim, saboda wahala da bala'i, wa qatalihim, an kashe su, wa qad fa'ala bihim, mu ma wallahi za mu aikata gare su. Wanda ya musu wannan rashin mutunci shine Jaluta. Shi sarki Jaluta azzalimi ne, yana ɗaya daga cikin sarakuna azzalimai. To sai ya je ta gidajensu ya karkashe su, ya kama wasu daga cikinsu, wasu kuma suka gudu. To shine annabin zamanin sai suka roƙa, suka gaya mai cewar suna so a naɗa musu sarki, a ce wane shine shugabanmu. Idan aka naɗa mana wannan shugaban namu ya jagorance mu, mu je mu kafa yaƙi, mu je mu yaƙe su, mu dawo da abin da muka rasa. To sai annabin yake gaya musu, in fa aka roƙo ba za ku yi ba. Suka ce me zai hana mu yi mu kuwa? Sai annabin zamanin yake gaya musu, yake cewa in ma za su yaƙin fa sai ɗan kaɗan. Falan ma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka farlanta aka ce su je su yaƙin, Tawallau, sai suka juya baya. Illa qalilan min sai yan kaɗan daga cikin suka ce ba za mu yaki. Ka ji tsiyar tasu ba? To Yahudawa ne, Banu Isra'ila. An ce su zo su, an suna zaune lafiya, suka ce wai a je a roƙo musu, a ce Allah ya ba su izini su yaƙi. Da Allah ya yi izinin su yaƙin, kuma wai yanzu saboda iskanci sai suka ce ba za su yi ba. Illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su. Me ya faru? Illa qalilan minhum wallahu alimun bizalimin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun sani, mun Allah masani ne da azzalimai daga cikin su wanda suke ƙetare iyaka kuma suke tambayar annabi cewar Allah ya turo mala'ika a farlanta musu yaƙi. An yi kuma sun ƙi bin abin da suka roƙa. To sai Allah ya ce
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Na.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولو يؤت سعة من المال ولو يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wa qala nabiyuhum inna Allah qad ba'asa lakum daluta malika. Allah ya ce wa qala lahum, sai annabinsu ya ce da su, inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, qad ba'asa lakum daluta malika, ya aiko muku daluta. Shi daluta wani saurayi ne wanda ya zamanto mai ƙwazo da himma, mai kiyaye addini. Sai Allah ya ce to shi ya zo ya jagorance su, tunda sun ce suna son a wakilto musu wakili. Sai Allah ya ce ga ɗaluta. Kuma shi ɗaluta ba sananne ba ne a cikin garin, ba a san shi ba. Bayan ba a san shi ba, ya yi ƙasa da a ce shekarunsa sun kai suna ganin ya jagorance su. Sai suka ce ƙalu anne ya kunu lahul mulku alaina, ya za a ce wani ɗaluta wai shi zai jagorance mu? Eh, wa nahnu ahqqu bil mulki, alhali mu muka fi cancanta da mu jagoranci wannan yaki minu sama da wani ɗaluta. Walam yu'ta sa'atan min almal, alhali ɗalutan nan ba shi da komai na kuɗi, ba mai kuɗi ba ne. Ya za a ce talaka ne zai zo ya jagorance mu, mu da muke da kuɗi? Kaji ba su ba suka ce a roƙo musu, a wakilta musu. Da tun farko sai su je su da kansu kawai. To amma sai aka ɗora musu, aka ce ga ɗaluta. Da aka turo musu ɗaluta sai suka ce wai ɗaluta ba shi da kuɗi. Haka yanzu zamanin da ake, in baka da kuɗi, shi sa yanzu kaga ana neman wanda za a sa a yi shugabanci, in dai limanci ne a nemo talaka malami, sai a sa ka kare kai ta rigima da mutane. Eh, sai a zo a sa kai ta saboda baka da ko sisi, an san ba kuɗi ake samu ba. Amma yanzu president ne ko gwamna ne, dan majalisa ne, kai daidai da kansila ma kana malami ba za a nemo ta za a yi kai malami ne, kai da dai harkar lahira ce, in Qur'ani za a sauke a nemo ka. Kai baka san daɗin duniyar nan ba. In sadaka uku za a yi da addu'a bakwai sai a ce a nemo ka. Kai ne daɗi ne baka sani ba. Kuma wannan iskancin banza ne. Su waye suka fi cancanta da su jagoranci duniyar ma? Ai malamai ne, su suka fi sanin duniya. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala sai suka ce to wai shi ɗalutan nan waye, ba shi da ko sisi, a cewa shi zai jagorance mu. To shikenan sai suke cewa Allah bai ba shi kuɗi ba. Qala nabiyullahu, sai annabin nasu ya ce inna Allah astafahu, ya za ku to Allah ne ya zaɓe shi, iftarahul mulka, iftarahu lil mulka, ya zaɓe shi dan ya shugabance ku, ya za ku sai dai ku hakura ku kalle shi kawai. Eh, alaikum, ya zaɓe shi akan ku. Wa zadahu basadatan fil ilmi, ya bashi ilimi mai tarin yawa. Sai dai ku hakura kawai ku bi shi. Eh, shine ka'ida kawai. Sai Allah yake gaya mana wal jism, kuma ya bashi jiki mai kyau. Eh, ya bashi nagartaccen jiki mai lafiyayye ne. Eh, wa kana a'lamu bani Isra'ila, ya zama a wannan lokacin in kana neman malami babu malami kamar sa a banu Isra'ila. Kuma matashi ne, kuma lafiyayyen jiki ne da shi. To sai suke inkari dan me Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce wai shine za a turo ya jagorance su saboda ba shi da kuɗi sai ilimi. To shine suke kalubalanta. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah ne yake ba da mulkin sa ga wanda ya so.
Bisa dan baka da kuɗi, kai almajiri ne, karka damu, kana da abin da yafi na kuɗi, kana da ilimi, kana da kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani iskanci mai iskancin ya gama kai zai zo ya ce kai masa addu'a, ka roƙa mai Allah, karka damu, ba wani abu ba ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yace wallahu wasi'un alim. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yalwar sani ne, mai yalwa ne ga falalarsa, al'alimu masani ne ga halolin abin da suke aikatawa. Sai Allah ya ce
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, wa qala nabiyuhum, sai annabin nasu ya faɗa, lidalabu minhum, ga abin da suka nema, inna cewar inna ayata mulkihi, cewar idan ana so suka ce idan ana so mu yadda shi Allah ne ya zaɓe shi da cewar ya zo ya zama jagoran mu, an ya atiya kuma tabotu, cewar a zo da attabutu shine sunduki, sunduki kamar akwati kenan, wanda yake ɗauke da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar suwar anbiya ya anzalahu Allahu ala adama wa samir ilaihim, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ɗauke a cikin sa fi sakinatun, akwai wato nutsuwa, liqulubikum, da wato zukatanku, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa baqiyatu, da kuma wani abu, mimma taraka alu Musa, wanda alu Musa ma'ana zuriyar gidan annabta Annabi Musa suka bari, wa ala Haruna, da annaba Haruna. Tahmiluhul mala'ika, mala'iku za su zo daga sama ɗauke da wannan sundukin, za su zo zuwa ƙasa, cewar inna fi zalika la'ayatan lakum, akwai aya a cikin haka, hakika mai girman gaske, in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai. To sai ku ga akwati ya taho daga sama. Da akwatin ya taho daga sama, a cikinsa akwai sandar Annabi Musa, wannan sanda wacce Annabi Musa ya gwabza yaƙi shi da Fir'auna lokacin da aka ajiye a macijai, yadda Allah ya ba mu labari lokacin da Annabi Musa ya dawo daga Madayana da yake gani da Allah, da Allah yake tambayarsa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Yace qala hiya asaya. Menene anninka ya Annabi Musa? Yace sanda ta ce, atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Yace sanda ta ce da nake dan dogara a kanta, nake dogarawa, kuma nake me nake kaɗo wa dabbobi na ganyayyaki da abincin da za su ci. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da shi, fa alqiha ya Musa, ka yadda ita. Fa alqi, yana yadda ita, sai ga ta ta zamo hayyatu, katuwar mucijiya. To wannan dai sandar da Allah ya ce ya bugi dutse idan ruwa 12 ya fito, wannan dai sandar da Annabi Musa ya tsaga ruwa da ita, wannan dai sandar ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya taskance ta da wato ainihin shigar kayayyakinsa na Annabi Musa da Annabi Haruna. Mala'iku sun zo da su. Da mala'iku suka zo da su, sai aka buɗe. Ana budewa sai gashi alama na cewar wannan sandar sandar Annabi Musa ce, wannan kayan kayan annabtar Annabi Ibrahim, Annabi Haruna. Ta hamiluhul mala'ika, mala'iku suka ɗauko suka kawo. To sai hankali ya tashi, kai a ba za mu yi imani, wannan ya tsafi ne, ba wani abu, wannan sihiri ne, ba wannan rufa'ida ne. Kowa ya faɗi abin da ya ga dama, wanda ya ce kaza ne, wanda ya ce kaza, haka za ku ce eh. Su dai meye ba za su je su yi yaƙin ba, tunda lokacin Annabi Musa ma ya an yi haka ko? Annabi su suka ce wai lokacin bayan abin da ya faru ya faru, ai da suka bar Misira su ma an yi da su haka. Mutanen Annabi Musa aka ce su je su shiga cikin garin Baitul Maqdis Palestine, suka yi, sai suka ce ba za su je ba, ba za su je su yaƙi ba, su ba su halar da kansu ba. Me biyo baya? Allah ya ce su je su yaƙi. Daga ƙarshe me suka ce? Sai suka ba za mu je ba. Kai Annabi Musa, in kana so ba a yaƙi, ki za ba anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. In kana so a yaƙin, ku je kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu ba za mu ba. Sai me? Ba aka zato mun sai ka to sai tsawa ta kama su.
Yahudawa kenan. Shi sa duk wannan halin da ka ji duniya ta tsinci kanta, wallahi ba komai ba ne a kunsu, ƙaramin makircin su. Kuma in ka ga da ba Yahudan yau da ba Yahudan shekara 10,000, wallahi halin su ɗaya, halin su ɗaya ba zai canza ba. Munafunci da makirci da iskanci da tashanci da wulakanci sai ba Yahudi. To sai Allah yake gaya mana, sai yake cewa a cikin haka akwai wato ainihin aya mai girma amma ga muminai. Me Allah ya ce gaba?
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يدعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشرب منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزاه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, yake gaya mana, falan ma fasala dalutu bil junudi. To a nan gurin shi dalutu an amince masa, mutum 70,000 matasa sun amince za su je su yaƙi. To amma fa su ma fa za mu ji me zai biyo baya. Da suka amince za a je a yaƙin, an fita. Allah ya ce falan ma fasala dalutu bil junudi, yayin da dalutu aka shirya aka tafi za a je a gwamza yaƙi da shi da waccan rundunar Jaluta azzalimin sarki. Qala inna Allaha mubtaliikum, sai ake ba su sharuɗan yaƙi. Saboda ƙa'ida shugaba in za a fita zai ce a kiyaye kaza, a kula da kaza, a kula da kaza, kar ai kaza, kar ai kaza. To sai zai gaya musu ne yake cewa inna Allaha mubtaliikum, Allah zai jarrabe ku binaharin, da wata gulbi, ma'ana gulbi shine wani ɗan kogi, za a haɗu da shi. Idan aka haɗu da shi, faman shariba minhu, duk wanda ya sha daga wannan ruwan kogin, ruwan gulbin, falaisa minni, baya tare da ni, sai dai ya koma gida, ba zai je yaƙi tare da ni ba. Wa man lam yat'amu, duk wanda bai ɗanɗani wannan wato ruwa ba, fa innahu minni, zai tafi yaƙi tare da ni, illa man igtarafa gurbatan biyadihi, sai dai wanda ya sha sha ɗaya, shi sha ɗaya baya kulle ciki, ko kuma sha ɗaya baya takurawa. A ƙa'idar yaƙi, ko ɗan bal ma ka tambaye shi ma, ɗan bal ma kawai in zai je yi bal, ai idan za a fita kafin a fara ai ba a sha ruwa. In ka sha ruwa ka lalata tafiyar taka. Sai an yi bal ɗin an ƙonar da gumin jiki, to don a mayar da wani sai a sha ruwa, shi ma ba da yawa ba. Shi sa kana kai azumi sai ka je kai ta tiltila ruwa, za ka ji cikinka ya kulle. To shi abin da ake so in za a yi irin wannan ba a shan ruwa da yawa. To shi ma sai yake gaya musu kar a sha ruwa da yawa. Ai ina fasharibu minhu, ana ƙetarawa suka ga ruwan nan sai suka sha, fasharibu minhu, sai suka sha, illa qalilan minhum, sai dan kaɗan daga cikin su. Dan kaɗan ɗin malamai suka ce su ne wanda ba su fice a cikin mutum 70,000 da aka fita da su, ba su fice ga baki ɗayansu mutum 300 ba. To yanzu ya za a yi yaƙi da mutum 300 sani Allah? Shi faɗa Jalutin can fa, rundunarsa ba a kallo farkonta, in kana kallon farkonta ba za a ga ƙarshenta ba. Kuma wai da su a haka su 70,000 ɗin ma da suka fito ba ‘yan kaɗan ne a kansu. Amma wai a haka an ce kasi suka je suka sha ruwa, a cikin mutum 700,000 ya rage saura 300,000. To 300,000 me za su iya? To amma dai da yake rundunar ta Allah ce, za mu ji me Allah ya gaya mana. To saboda haka sai suka ce, sai suka je suka sha. Bayan sun sha, falan ma jawazahu, yayin da aka ketara, huwa da shi, wallazina ma'ahu, wallazina amanu ma'ahu, da waɗannan 300 da suka yi imani da shi suka ƙi shan ruwan aka tafi, qalu, sai suka ce, sai ci qalu, sai suka ce, ayyul ladina sharibu, su wanda suka sha ruwan can kenan, qalu la daqata lana al-yawma, ai mu yau ba mu da wani iko, ba mu da wani ƙarfi na yin yaƙi. Bijaluta wajnudihi, mu ina wani yaƙin Jaluta.
Sarki Jalutan da yake da runduna runduna, mu da muke yan kaɗan, kai mun sha ruwan nan ma ba za mu iya, ai ko ma za mu yi wallahi. To shikenan, la daqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi, ba za mu iya yaƙar Jaluta da rundunarsa ba, banda abun shi wannan ɗalutan me za mu iya? Ai ku zo mu koma gida kawai. Sai aka koma gida. Qalal ladina yazunnuna annahum mulaqul lahi, waɗanda suke rai za su haɗu da Allah, su waɗannan mutum 300 wanda suka sallama lamarinsu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai suka ce annahum kam nawa ne, kalma ce ta istibhami, da yawa daga nawa nawa ne, min fi'atin daga cikin jama'a, qalilatin yar kaɗan, galabat take yin rinjaye, fi'atan daga cikin waɗanda suka zamanto kasiratan da yawa, bi iznillahi, waɗanda suke da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar ka ce nawa ne daga mutum ɗayan da zai zo ya rinjaye ya yi nasara akan mutum ɗarin da za su taru a kansa. To shi ne ma'anar wannan gaba. To su waɗanda suka yi imani su suke raya wannan, suke faɗa, suka ce mu ‘yan kaɗan mun yi imani da Allah za mu yi rinjaye a kansu. To kaga imani na gaskiya. Amma waɗancan suka yi suka ci suka gaza. To kai ma haka ake so a kullum in za ka yi aiki ka rai cewa duk wani abu da za a yi za ka yi nasara akan abokin gabanka da izinin Allah ma kuwa. Kada ka taɓa tunanin wani gazawa, kada ka taɓa tunanin wai akwai wani wanda zai iya yi maka wani abu wanda ba Allah ba ne. A'a, shi sa manzon Allah ya ba mu tauhidi a nan gurin, yake gaya mana, yake cewa a cikin hadisi ingantacce, ya ce wa Abdullahi bin Mas'ud, yake cewa inni uallimuka kalimatin, ba za sanar da kai wasu kalmomi ba, ihfazallaha, ka kiyaye Allah, tajidu amamaka, zaka same shi a gabanka. Yake cewa ka kiyaye Allah zaka same shi kamar yadda ka kiyaye shi. Yake cewa ka sani law annan nasa, da mutane, law ma'ad za su taru ala an yanfa'uka bi shay'in, su amfanar da kai akan wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai rubuta ya cutar da kai ya amfanar da kai ba, to wallahi tallahi babu wanda ya isa ya amfanar da kai. Idan da mutane za su taru akan su cutar da kai akan wani abu da Allah ya rubuta zai amfanar da kai, ba za su taba iya cutar da kai ba face abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta akan. To shine kawai ka'ida, komai yawansu, komai rundunarsu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala suka sallama gare shi, kuma suka ce da izininsa shi zai nasartar da su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma nasartar da su. Allah ya ce mana wallahu ma as-sabirina, yana tare da masu haƙuri, bil auni da taimako, wan nasari da kuma wato abin da yake na wato ainihin nasara, kuma sai suka yi nasara. An ja walan ma jawaza.
ولم
Walan ma barazu.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Fa hazamuhum hada su.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan abubuwa da muka faɗa, sai yake cewa walan ma barazu li Jaluta, yayin da aka fito aka gwabza yaƙi, aka yi fito na fito, wa junudi li Jaluta, da shi Jaluta, wa junudihi da rundunarsa. Aka fito a ƙa'idar yaƙi, dan za a fito a gwabza sai an fara yin mubaraza. Ita mubaraza shine za a turo wakili daga ɓangaren musulmi, daga nan ɓangaren wanda ba musulmi ba su turo, sai a gwabza mutum biyu ko uku. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, wanda ran Litinin da ta wuce mun so mu yi zancen Badar, kuma da ƙaddarawa ta Allah bai nufi za a yi ba, sabila da rashin lafiya da muka kwanta. Mun so a ranar yaƙin Badar, ita ce ta daidai da 17 ga watan Ramadana, dama a ita aka yi yaƙin Badar. To.
Mun so mu yi bayani, to Allah bai nufa ba. To a ka'idar rana an fito za a gwabza, sai manzo Allah ya turo wasu mutum uku daga cikin 'yan Madina. Su kuma 'yan Makka suka fito da mutum uku daga cikin Qurayshawa. Sai 'yan Qurayshawa suke cewa manzo Allah, su waɗannan da aka fito da su suwaye? Mu ba mu san su ba, su ɗin suwa? Mu muna so za mu yaƙi ne tsakaninmu da kai, kai kuma ɗan uwanmu ne, ɗan garinmu ne, su kuma su asuwa? Ka turo mana waɗanda muka sani 'yan cikinmu. Sai manzo Allah ya turo Aliyu ɗan Abi Talib, ya turo Hamzatu ɗan Abdul Muttalibi, sai ya turo ɗayan daga cikin je tsatsansu kuma zuriyarsu kuma musulmi, kuma ɗan Makka. Aka fito aka gwabza, ɗaya suka yi mutuwar kasko da shi wancan wanda na manta sunansa. Sayyidina Hamzata ɗan Abdul Muttalibi babban manzo Allah, kafin ka ce waye ya kashe ya gama da wancan zakin Allah ke. Sayyidina Ali dan Abi Talib kafin ka ce waye ya gama da wancan zakin Allah. Duk zakokin Allah ne. To haka ka'idar take. To fadan ma barazu, yayin da aka yi wannan shi mubaraza da Jaluta, da shi Jaluta wa junudi da rundunarsa. Qalu rabbana, sai annabi Shamawilu da shi da Daluta suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afrik alaina sabaran, ka kwaranya haƙuri akan mu duk irin fuskantar azabar da za mu fuskanta a gare su. Wasabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu. Wansurna alal qaumil kafirina, ka tabbatar da digadiganmu, ka nasartar da mu ga waɗannan mutanen da suke kafirai. Fa hazamuhum, sai suka rugurguza su duk da yawan na kafiran, sai musulmai suka rugurguza su bi idinillahi, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qatala Daudu Jaluta, sai ka ce annabi Daudu sai ya kashe Jaluta. Shi Jaluta shine kafirin Allah. Wa qatala Daudu Jaluta, sai annabi Daudu ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahul mulka, sai Allah ya bawa Annabi Dauda mulkin gaba ɗaya, tunda yanzu shine jagora. Saboda me? Shi ya zamanto shi ya ci yaƙin, shi ya kashe wancan sarkin. A ƙa'ida duk wanda ya kashe sarki shine yake zama wato sabon sarki, amma na musulunci. To sai aka gwabza. Allah yake cewa qatala Dawud Jalutu, sai annabi Dawud ya kashe Jalutu. Wa atahu Allahu mulka, ya bashi mulki, wal hikmata, da hikima, wa allamahu mimma yasha, ya kuma sanar da shi abin da ya ga dama. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, walaula da fa'ullahi nasa ba'duhum, ba ja wannan ba ko an ja, walaula da fa'ullahi nasa, da ba dan kiyayewar Allah tabaraka ta'ala ga mutane ba sashin su da sashin su, bi ba la fasadatul ardu, da kasa ban kasa gaba ɗaya ya hargitse baki ɗaya. Walakin Allah, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala zu fadlin alal alamin, ma abucin falala ne ga mutane baki ɗaya. Za mu dakata ana abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka ji kan magabatanmu, ka ji kan magabatanmu, malaman mu ilmul qur'ani matnan wa tafsira, Allah ka saka musu da gidan aljanna, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Wannan lokaci da wannan ranaku da wannan kwanaki da suka rage mana a cikin wannan wata mai alfarma, Allah ka yanta mu, Allah ka yanta mu, Allah ka yanta mu daga wuta, Allah ka yanta mu da rahamarka, Allah ka yanta mu da gafararka, Allah ka gafarta mana da gafararka, Allah ka yafe mana da yafiyarka, Allah ka ji kanmu da jin kanka, Allah ka sanya mu muna cikin rahotattu da aljanna, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Akwai tambaya? Ba tambaya. To, yi salati goma ga annabi. Istighfari haidara sha ɗaya, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Kul huwa kafa uku a gidanmu da suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In ajalin ya zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani.
Falaki da nasu, sharrin mutum da na aljan, Allah ya kare mu. Ayatul kursi. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zama lafiya. Fatiha salatul fatiha, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. اللهم ببركة الصلاة عليه جعلنا بصلاة عليه من الفائدين وعلى حوله من الواردين شاربين وبسنته وطاعته من العاملين, ولا تول بيننا وبين.